Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma.
Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Alphonso Davies, shine wanda aka fi tattaunawa akan makomarsa a wannan satin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na tunanin ɗaukar ɗan wasan gaba na Sporting. Shi ko ɗan wasa Paulo Dybala ya ce yana farin ciki a ƙungiyarsa ta Roma. Dan wasan gaba na Bayern Munich Harry Kane ya ce akwai baƙin ciki yayin da koci Thomas Tuchel ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kane
Mai sauraro, kaɗan kenan daga cikin labaran da za mu kawo muku a wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarin.
Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Alphonso Davies shine wanda aka fi tattaunawa akan makomarsa a wannan satin, kamar da jaridar Marca da Diario AS suka rawaito, inda ake da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan na Canada yana gab da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kanun labaran jaridar Marca na farko shine batun Kylian Mbappe, sai batun Alphonso Davies na biyu. A yanzu Madrid na shirin tattaunawa da Bayern Munich kan ɗan wasan, wanda kwantiraginsa a ƙungiyar zai ƙare a shekarar 2025 idan Alphonso Davies ya ba da izinin komawa Bernabeu. A cewar jaridar Marca, Bayern Munich ta haƙura a yanzu don rasa ɗan wasan baya, kuma za ta shirya tattaunawa kan cinikin ɗan wasan wanda ya kai euro miliyan 50 a kaka, a maimakon su rasa shi ya tafi a kyauta a ƙarshen kwantiraginsa. AS ta amince da cewa Bayern Munich ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen barin Alphonso Davies ya tafi a kyauta, amma ta sanya alƙalman kan yarjejeniya da suka kai kusan euro miliyan 40, yana mai cewa yarjejeniyar Alphonso Davies da Real Madrid gaskiya ce, ko da yake sun yarda cewa babu wani abu da aka sanya hannu har yanzu akan makomar ɗan wasan. Ƙungiyar ta Bayern Munich ta naɗa Max Eberl a matsayin sabon daraktan wasannin ƙungiyar bayan da aka kore shi a matsayin manajan daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Eberl tsohon ɗan wasan Bayern Munich ne, ya ƙulla yarjejeniya har zuwa watan Yuni shekarar 2027, kuma zai fara aiki a ranar 1 ga watan Maris. Sanarwar da kulob ɗin ya fitar na Bayern Munich a ranar Litinin. Ɗan wasan mai shekaru 50 ya yi aiki a matsayin daraktan wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach na tsawon shekaru 14 kafin ya koma RB Leipzig a shekarar 2022. Leipzig ta sallame shi a watan Satumba bayan wasu kafafen yaɗa labarai da suke raɗe raɗin cewa zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da aiki. Eberl ya ce zai tunkari aikinsa da girmamawa, ya ƙara da cewa ya shafe gaba ɗaya ƙuruciyarsa tun yarinta a Bayern Munich, don haka abu ne mai mahimmanci a gare shi ya tsaya ya yi aiki tuƙuru domin kulob ɗin ya samu ci gaba. Bayern Munich, wacce ke biye da Leverkusen a gasar Bundesliga da maki 8, za ta ziyarci Freiburg a ranar Juma'a. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na tunanin ɗaukar ɗan wasan gaba na Sporting Victor Gyökeres a kaka a matsayin wanda zai maye gurbin Rafael Leao, a cewar rahotanni. Leao mai shekaru 24, wanda Paris Saint-Germain ke zawarci, kuma ɗan wasan na Portugal, na iya barin AC Milan a kaka kan euro miliyan 120. Gyökeres mai shekara 25 ya burge a kakar wasa ta farko a Sporting Lisbon, wanda ɗan wasan na Sweden ya zira ƙwallaye 30 a wasanni 33 da ya buga a dukkan gasa. Shi ko ɗan wasa Paulo Dybala ya ce yana farin ciki a ƙungiyarsa ta Roma, amma ɗan wasan na Argentina bai san ya makomarsa za ta kasance ba da ƙungiyar. Dybala, wanda ya koma Roma a matsayin kyauta a watan Yulin shekarar 2022 bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, ya zira ƙwallaye uku a wasannin da suka doke Torino da ci 2 babu da ci 3-1 da ci 3-2 a ranar Litinin, wanda hakan ya sa ya zira ƙwallaye 12 a kakar wasa ta bana. Ɗan wasan mai shekaru 30, wanda Manchester United ke zawarci, bai rattaba hannu ba kan kwantiragi da Roma ɓacin yarjejeniyar da ta ƙare a watan Yuni shekarar 2025 tsakaninsa da ƙungiyar. Dan wasan gaba na Bayern Munich Harry Kane ya ce akwai baƙin ciki yayin da koci Thomas Tuchel ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kane ya bayyana cewa Thomas Tuchel a matsayin babban koci a ƙungiyar, ya ƙara cewa kocin kuma mutumin kirki ne. Kwanan nan Bayern Munich ta san da cewa zakaran na Bundesliga sun cimma yarjejeniya da tsohon kocin Chelsea na barin ƙungiyar a kaka. Da yake magana game da ci gaban kaftin ɗin Ingila, wanda ya zira ƙwallaye biyu yayin da Bayern Munich ta doke RB Leipzig da ci 2-1 a ƙarshen mako, ya shaidawa jaridar ESPN cewa ƙiƙa suna baƙin ciki da tashin babban manajan ƙungiyar Thomas Tuchel, inda ya ƙara cewa mutumin kirki ne, ƙungiyar ta yanke shawarar rabuwa da shi a kaka, kuma haka ƙwallon ƙafa ta gada, a cewar ɗan wasa Harry Kane.